Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan takaddamar da take faruwa tsakanin wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa da kuma wannan babban malamin addinin musulunci kuma malamin Izala wato Sheikh Kabir Gombe. Amma kafin mu ruga cikin wannan takaddama da take ta faruwa, kuma musamman ma wannan iftila'i da ya faɗo a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma ɓangaren waƙoƙin Hausa wato kuma waƙoƙin ma na soyayya, inda wannan babban malami ya sawo wannan babban mawaƙi a gaba. Sai dai kafin nan bari mu tallata muku wata haja tamu, domin da dukkan alamu, ko in ce ma ba ma da dukkan alamu ba, mutane da yawa musamman ma ɓangaren mata da ɓangaren maza suna yawan tambayar mu akan hakan. Ku sani cewa a yanzu mun shirya mun fara karɓar tallalukanku na kowace irin haja. Ma'ana za mu dinga karɓar talla ga dukkanin wani mutum wanda yake buƙata zai ba da talla ga wani abu wanda yake so duniya ta sani, musamman ma ɓangaren 'yan kasuwa. Sannan bugu da ƙari, sannan muna sayan muku da muna muku tallan harkar mu ta YouTube channel ga waɗanda suke so a buɗe musu sabon YouTube channel, waɗanda suke so a dinga wanda suke so a buɗe musu su dinga zuzzuba bidiyoyi da waƙoƙi da dukkanin dai abubuwan da suka dace a ciki. Muna yi muku talla kan cewa mun fara buɗe wannan harka. Sannan bugu da ƙari, muna ƙare muku albishir da cewa ga mai buƙatar wanda zai siyi channel ɗin da aka fara zuba kaya a kansa, wato wanda aka fara zuba bidiyoyi a kansa, wanda aka fara tara viewers da kuma subscribers a ciki, ga mai buƙata nan ma dai akwai su kala-kala, sai ka zaɓi wanda kake so za ka siya. Sannan bugu da ƙari, akwai channel ɗinmu waɗanda su kuma kansu an buɗe su ma an fara biya, ma'ana an fara ajiye dala a ciki. Da haka nan ma dai ga mai buƙata, idan mutum yana buƙata zai iya mana magana domin muna da shi a ƙasa, ko in ce muna da su. Mutum zai iya ɗaukar wannan number namu ta WhatsApp number, zai iya kiran mu kai tsaye ko ya turo mana da text message ko kuma ya mana magana ta cikin WhatsApp ɗinmu domin mu ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da shi. Ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. To, bari mu dawo kan ainihin gundarin wannan magana da take ta faruwa, ma'ana ɓangaren wannan babban mawaƙi Nura M Inuwa da kuma wannan babban malamin addini wato mai suna Sheikh Kabir Gombe. Wanda mutane da yawa suna ta raɗe-raɗe kan cewa wannan babban malami ya yi maganganu akan waƙoƙin soyayya, inda ya fito ɓaro-ɓaro yake cewa waƙoƙin soyayya haramun ne kuma bai kamata a dinga yin waƙoƙi ba domin ana sa kiɗa a ciki. Kuma kiɗan da ake sawa ya haramta domin ya wuce ƙa'ida. Inda wasu manya-manyan mawaƙa daban-daban su kansu sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa sun samu suna kuma sun samu kuɗi kuma sun samu ɗaukaka, bugu da ƙari har ma da farin jini. Wanda hakan ya janyo da cewa wannan taɓarɓarewa wannan babban malami tana nema ta wakana, wanda ya ga cewa shi kansa ba ƙaramar asara ba ce a ce mutane su dinga yin maganganu marasa daɗi a kansa. Inda kuma ba ƙaramar asara ba ce a ce a cikin ƙasarsa mutane a dinga samun mawaƙa, kuma musamman ma waɗanda suke aikata abin da bai dace ba. Wannan malamin addinin musulunci ba shi da burin da ya wuce cewa ya ga an koma zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai ɗimbin albarka mai kuma ɗimbin tarihi. Inda yake so mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, wato ɓangaren musulmi har ma zuwa kiristan. Ta wani gefen za mu iya cewa a rungumi fegan ma domin shi kansa ya gane darajar addini. Wannan malami baya iya bambance kowanne mutum, sai dai yakan so kowa ya kama abin da ya dace, ma'ana yakan so su kansu jaruman fina-finan Kannywood su daina fim baki ɗaya, ma'ana su kama sana'a su ajiye harkar wasan kwaikwayo. Kuma yana da burin cewa ya ga dukkanin wani mawaƙi ya daina harkar waƙa ya koma iya waƙoƙin ƙasida wato yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.